Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shahara, babi na 18. Yana faɗar haka suka shiga shirin ko ta kwana. Yana gama danna ƙirjinta, cardiac output aka shiga amfani da shi. A duk lokacin da ya danna ƙirjinta, su kuma sai su saka mata abin. Haka za ta yi kamar za ta tashi. Ga kwamfuta ɗin da alamar vital pulse ɗinta yana ƙasa. Gefe guda numfashinta shi ma sauka yake. A karon farko da yi fatan wani ya rayu ko ma yaya. Sake danna ƙirjinta yayi cikin sarewa daga za ta rayu ko za ta tafi, domin lambar vital pulse ɗinta 18 to 6 ne. Numfashinta yana kan 10.0. Allah, idan da har ta yi imani da kai, ka dawo mata da rayuwarta. Ya cire hannun shi suka saka mata abin. A din din din, kwamfutan ya fara ƙara, alamar komai yana dawowa daidai. Hawaye ya zubo a gefen idanunta na hagu. Nan nurse da DRS da doctors suka shiga ƙoƙarin taimaka mata kafin aka maƙala mata abin numfashin da za su bar mata. Suka gyara za su fita, ganin har lokacin rubutu yake akan wani takarda. Sai da ya ga fitar su ya duba aljihun shi, ya cire device ɗin, ya zare zoben hannunta, ya ɓaɓɓalle, ya balle bal ɗin kai, ya saka abin, sannan ya maida mata. Yana cikin gyara mata abin ya shigo. Da sauri ya maida face mask ɗin shi, ya gama abin da zai yi, ya fita. Ofis ɗin MD ya nufa ya zauna yana sauke ajiyar zuciya. A ran shi yake tambayar kanshi me ya haifar mata da arresting. Lokaci guda zuciyarta tana shirin bugawa. Tsaki yayi sannan ya cire safar hannu ya ɗaura a saman tebul ɗin MD kafin ya tashi yana kallon Mrs. Tanimu. An gama, sai mun kuma shigowa, amma a canja mata ɗaki, VIP room. Suka fita tare. Zama Abi yayi yana kallon ta, ya kasa tantance wani irin yanayi yake ciki ne. Shigowa Nuran yayi shi ma, kallon juna suka yi kafin Abi ya ce mishi, "Ka je ka taho da Dada da Najila." "Okay," ya furta, idanun shi yana kan Hajna da take barcin wahala. Yau ya ƙara jin ƙaunarta da begenta sama da yadda yake ji a baya. Tausayinta yana ƙara karya mishi zuciya. Haka ya fita, shi kanshi Abi bai san me zai ce ba, amma tabbas yana cikin damuwa. Shafa'atu ta bashi mamaki wallahi. Can kuwa sai ga su har da Kamna. Tun bayan fitar su da Dada ta so Umar ya kawo ta. Uwar shi ta ce wallahi ya sake ya kai ta sai ta tsine mishi. Dada ta yi kuka ba kaɗan ba, ta ji ciwon abin da Shafa'atu ta yi. Tana zaune sai ga Nuren a bakin ƙofar fita, suka haɗu da Jaduwa wacce bata san me ya faru ba. Ta shigo gidan, duk da ta san yana gari, amma kuma bata kawo komai a ranta ba, ko kallo bata ishe shi ba. Haka suka tafi. Har suka isa asibitin AG yana cikin motar kamar maye, gani yake matuƙar ya bar asibitin Hajana za ta mutu, shi yasa yake zaune a cikin motar har dare yana wurin a zaune. Sa bi suka tafi masallaci, kuma har lokacin babu wanda ya ga ya zo domin su. Ga card, a kawo abinci da abin da ake buƙata. "Okay my king," ya fita a motar yana kallon agogon hannun shi har aka fito sallar isha. Kafin Abi da Nuran suka fito, ba su koma asibiti ba, suka fito kowanne su a mota. Sai ga Mrs. Tanimu ya dawo ɗauke da kayayyaki, har da wasu mutane biyu suka riƙe mishi. ER ya nufa, da ƙyar ya gano ɗakin su domin an kai ta ward. Wanda ya san shi yayi magana ya riga da ya san abin da AG yake so, ko magana yayi kafin ya kai aya ya san manufar shi. Haka suka shiga ɗakin. Juyawa Dada ta yi tana kallon su. "Sannu Hajiya, abinci ne muke rabawa muka kawo nan ɗakin. Mun gode," ta furta tana share ƙwallon da yake zubo mata. Suka amsa, ba iya abinci ba ne, har da flask, kayan tea da duk wani abin da za su buƙata. Ga wasu green card na get well soon. Suka ajiye suka fita. A cikin kayan suka ga ƙaramar kettle. Can aka sake buga musu ƙofa, drinks ne da wasu tarkacen aka shigo da shi. Abin sai ya fara ba su mamaki, amma kuma ba su yi mamaki ba don dama ana samun masu rabon abubuwa haka. Wani leda na eatery Kamna ta gani ta buɗe, take away ne da abinci mai zafi, kusan leda uku ne iri ɗaya. Turawa Dada ta yi. "Dada, ki ci abinci." "Ba zan iya ci ba Kamna, bana jin yunwa, hanjina za ta mutu." "Insha Allah ba za ta mutu ba." Ɗaukar roba ɗaya suka yi ita da Najila domin rabon su da abinci tun rana suka fara ci. Da ƙyar Dada ta ci tuwon shinkafa miyar kuka, ya ji man shanu, asalin girkin 'yan Mali, sai wani irin ƙamshi miyar, ga rabin kaza da aka saka a kowane roba. Sai da suka ci sosai sannan suka dawo hankalinsu. Lokacin da suka gama suna gyara kayan, Nuren ya shigo, dama da nashi kayan shi. "Sannu da dawowa, yanzu wasu 'yan albarka suka kawo mana," Dada ta faɗa tana ƙara mishi bayani. Bai yi mamaki ba, amma kuma ya zai yi da abincin da ya zo da shi? Dole haka suka buɗe ƴar ƙaramar fridge ɗin ɗakin suka ajiye komai. Sun taɓa hira kafin ya buƙaci Kamna ta zo su tafi. Haka kuwa ya faru. "Hamma, zan ɗauki abincin na tafi da shi. Kaga situation ɗin gidan, bai zama dole na samu abinci ba." Lumshe idanun shi yayi domin komawarsu ba ƙaramin al'amari aka yi Abi da Mama ba. Idan yake ƙoƙarin ɓalle igiyar auren su, ita kuma ta kafe sai kai da fata idan ya sake ta sai ta zama ajalin Hajna. Dole aka shiga tsakanin su domin yayi mugun mugun fushi. Abinka da mai haƙuri. Ɗaukar wanda ya kawo ta yi suka fita tare da yi wa Dada da Najila sai da safe. Ko da suka shiga mota ba su yi magana ba suka isa gidan. Wucewa ɗakin su ta yi ta kwanta, ta ɗan buɗe abincin, ta yi wanka ta kwanta.
Washe gari sai da ta ci abinci a falo suka haɗu da Abi, ta gaishe shi. Kuna da class ko? Eh, mu je sai na ɗauki Najila ku tafi ku shirya. Zuwa anjima sai a zo a ɗauke ku. Make sure kun taho mata da kaya. Mu je kar mu makara, gashi sai na nemi inda za ku samu breakfast. Okay. Haka suka fita, sai da ya tsaya nema musu abin karyawa suka nufi asibitin. Ko da suka je ba su gaya mishi abin da aka kawo ba, kawai dai sun sha tea, kwai da su stew sai chips. Ya san Nurin zai kawo, shi ma tea ya sha suka wuce gidansu da makarantar suka shirya, sannan suka shiga motar Oga Wali ya kai su makarantar. Sosai suke kewar Hajna. Barci yake sosai duk da ɗakin akwai duhu, amma zaka iya hango shi kwance kamar wani mage. AJ yana son barci, musamman da ya kwana yana nazarin maganar su Dada da su Najla, domin su ma ba su yi barci ba. A yadda ya ji suna faɗin mamu ce ko wace ce bata kyauta ba, ya ji ran shi ya ɓaci. Jan labulen ɗakin Jibi yayi, wanda ya iso da safe misalin ƙarfe 10. AJ ya gaya wa Tanimu Jibi yana hanya, shi yasa shi kuma ya nufi airport jiran shi. Kallon shi AJ yayi yadda yake ta barci, samun cinyar shi yayi ya sake mishi duka. Kai dai ɗan iska ne, ya furta yana ƙara hasken rana da yake cika mishi idanu. AJ, wake up. Ya ja tsaki yana jan mayafin shi. Allah ya baki lafiya hanjina. Ya ji kwamfutar ɗin shi ya faɗa. Allah ya ɗaga kafaɗar ki. Dafe goshin sa yayi. Sai da ka nemo 'yar mutane, me ka mata? Ubanka na mata zaka aika ta, Jibi ya furta yana nufar banɗakin. AJ sai da yayi wanka ya fito a hankali yana kallon shi. Ganin yadda ya tashi daga shi sai boxer fan ya sa shi ɗauke kai. Banza karuwa, kai ma haka ai. Jibi ya bashi amsa. Jakar ya buɗe ya ciro abin sallah, sai da ya fara gabatar da isha da ya rasa kafin ya gabatar da asuba. Yana zaune yana addu'a. AJ sai kallon shi yake cikin mamaki yadda ya iya tsayar da komai yake wannan abin. Shi rabon shi da zuwa ko sallar Juma'ar ma manta yaushe. Tsaki yayi wuce ban ɗaki yayi wanka ya fito, shiryawa ya sanye da kaftani mint green sai riga brown, ya gyara sumar shi. Kafin ya fito Jibi ya rigar shi fita a wurin cikin abinci ya same shi. Me za a saka maka? Moringa tea with honey, ya faɗa tana kallon Jibi da yake cin abincin shi kamar bai san da zaman shi ba. Don ubanka idan ka gama ka koma inda ka fito, ya faɗa yana yatsuna face kamar ya ga kashi. Ai na ga wurin zama, don ubanka ba zan tafi ko ƙafa ko ba zan tafi ba. Ya cika bakin shi da chips. Good morning, my king. Jinjina kai yana jiran ƙarin bayani. Sa jikin da sauƙi amma bata farka ba har yanzu. Jinjina kai yana kurɓan tea. Sa maganar asibitin da zaka buɗe nan, an samu wani gida amma gaskiya yayi kuɗi da yawa. A kusa da unguwar da take ne. A biya price ɗin, Jibi ya faɗa dan ya san mutumin shi ya tsani a ce za a yi ta ciniki. Ya kasance idan akwai a yi kawai. Sai da suka gama sannan suka wuce studio da Jibi. Table tennis ne a ɗakin suka fara bugawa. Cikin halin shi kamar bai san ya faɗi matsalar shi, amma kuma ya kasa daidaita yadda zai yi bayanin. Idan na fahimta ka haɗu da ita kuma kafta maka mari ko wannan karon ba zan lamunta ba. Kar ta ganka jibgege ta ɗauka baby boy bai da mai rama mishi. Kai dai a cikin 'yan iska kai ne ƙarshe ko? Ya tambayi Jibi. To me zan iya maka banza, ka ɗauko ni tun daga Las Vegas sannan kana kashe ni da silent moon. Ubanka ne ya ajiye ni na maka hidima na mutu da mugun halinka? Murmushin ƙarfin hali yayi ci gaba da buga ƙwallon. Ajwad ɗago kai yana few second kafin ya buga ƙwallon. Riƙe ƙwallon Jibi yayi ce mishi, me matsalar ka? I feel guilty. Gyara tsayuwar shi yana kallon shi. Do you like her? Wani irin shan ƙamshi yayi yana huhura hanci kafin ya ce, no, ba wannan a ra'ayina. Ok, shine kake jin damuwa? Jibi ya faɗa yana ji kamar ya rufe AJ ɗin da duka domin ya fara kulewa da iskancin AJ. I won't dwell in my set. Bar ubanka banza ɗan iska. Ya ajiye abin game ɗin zai fita ina ƙananun magana. Shike ka kira ni ne ka gaya min kana son ta a gefen ka. Ayyuka masu muhimmanci na tsallake saboda kai, amma da ke kai haifaffen mara mutunci ne zaka gaya min kana son ta zauna a gefen ka. Shege ɗan iska. Ta samu matsalar heart attack ne. Juyawa Jibi yana kallon shi. Like how? Anyone harm her? Ko tana da wani matsala ne a gefe? Zama yayi jagab kamar wanda aka zare mishi laka. Yes, shine abin da ban fahimta ba, but babu wani hanya da za a iya neman mafita? Jibi ya tambaye shi. Tabe baki yana gyara zaman shi. Bani da wani abin da zan iya, asali ma ba zan iya cewa ga abin da ya faru ba. Shiru yayi yana kallon TV kafin ya ɗauki apple a falon ya fara ci. Can kamar wanda aka mintsina shi ya fara bayanin abin da ya faru. Shiru suka yi. Ka san I'm here ne domin take revenge, so idan na ci uwar revenge da gudu ba wando. Dan iska, revenge ta ci uwarta. AJ ɗin, idan zaka bar all your destination ka taho, yes, we need Halima more than you expected. Kana buƙatar ta ne na fansar Ka zo ɗauka ba. Soyayyar ta ce twins marin da ka sha. Ni ne nake son ta lallai, ko mata sun ƙare ba zan kalle ta a mace ba. Besides, bana jin any feel akan ta. Is better for you ka iya harshen ka. Ka san who am the king, how ocean and desert za su haɗu. Idan Ubangiji ya so haɗawa, sai yayi iko akan lamarin. Shi so ka daina mamaki. AJ ya ja tsaki sanin babu hanyar da GB zai kunna shi sama da zolaya, ya ce mishi, "Okay, tunda baka son ta, why not ka tsaya min ni na aure ta?" Cak AJ ya tsayar da taunar da yake. Ina ga a tsinannu kai ne jagoran su ko? Dan ubanka idan ka fasa auren ta shege kake. Ai ina gaya maka, bakar mace siririya yar doguwa duniya ce. Bai san lokacin da ya rarumi wuƙa zai yi kan Jibi da shi ba. Dan iska, kana son ta, me yasa ka ji haushi na? Tsaki yayi fita daga falon ya nufi bayan gidan shi da Jibi yana zolayar shi. Mamu kiran Adda Yaha tayi tana faɗin, "Adda Yaha, wallahi na gaji, daga Dada har Imamu kamar su cinye ta. Wai yanzu halin da ake ciki Zannuran ne yake son a bashi auren yarinyar nan, ina ciki ɗaya da uban shi, bayan ga maganar shi da Jaduwa. Tun farko ke ce kika sake kika amshi riƙon 'yar Aminatu, ko waɗanda suke ciki ɗaya da Aminatu ba su karɓi riƙon 'yarta ba, balle ke, ai sun gama rena ki. Ta ya haka ba zai faru ba? Kar ki sake ko ‘'ya'yanki a liƙa musu aurenta. Shi kuma Imamu ki tsaya kai da fata sai ta bar miki gidanki," in ji Adda Yaha. Gida kan ai bata cikin shi, wani ya kama mata kamar yadda ya kama wa uwarta a lokacin zamanta a Nuwanda. Kai amma zuri'ar Gambo Sheikh masifa ce, sun fitar da masifar da su kansu kunyar haka suke. Ki ga bikin da aka yi wai dan kar su haɗu da ita, babu wanda ya zo bikin. Sai aika kawai suka yi, wai suna gudun abin kunya. Allah ka tsine wa Aminatu albarka. Amin Adda Yaha. Haka ta gama ɗaura ta akan keken ɓera sannan suka rabu. Wai me ke faruwa ne a zuri'ar Sheikh? Asalin sunan ya samo ne daga Sheikh Muhammad Sudan. Malami ne kuma kusan Bafulatani yake gauraye da Larabawa, yake yawon almajiranci, wanda ya zo ya yadda zango a unguwar Jeka da Fari na garin Gombe. Sheikh Muhammad Sudan yana da mata ɗaya da ƴan uwan shi biyu, Dalhat da Zubair, kuma su ma duk manyan malamai ne suna Sudan ɗin. Shine kawai ya fito duniya karatu da neman ilimi, duk da gogagge ne a ilimin addini, da haka bai hana shi neman na zamani ba. Yana da mace ɗaya da yara biyar, Hassan da Hussein, sai Gambo, sai Haris da Ɗayyiba. Kasancewa yana garin Gombe, ƴan uwan shi Zubair da Dalhat suka taho tun daga can suka nema wa yaran su auren Harisha da Ɗayyiba. Su kuma Hassan da Husaini da Gambo aka ba su auren yaran su na can Sudan ɗin. Halima, wacce ita ce babba a gidan, wato Dada kenan, ita ce matar Hassan, wanda shi ma ya gaji mahaifin shi ya tafi yawon neman ilimi da yaɗa shi, inda ya tafi da Dada. Matar Husaini Zulaika suna zaune a garin Gombe. Sai Mariya matar Gambo, mace mai zafin kishi, cikin su ɗaya da Dada, kasancewar yaran Zubairu ne, ita kuma Zulaika 'yar Dalhat ce. Haka suka taso da mugun riƙo da zumunci, kuma suka yi alƙawarin inganta dangantakar juna har ga yaransu, domin akwai ɗan uwansu Gaddafi wanda aka nemi aka rasa, kasancewar uwar shi 'yar asalin yankin Sudan ta Kudu ce, mahaifinsu ya aure ta, haka yasa aka yi ta samun rikici da rashin zaman lafiya. Gashi Allah ya yi wa mahaifinsu Sheikh Muhammad Sudan arziki, dare ɗaya aka nemi Gaddafi aka rasa, domin shi ya yi karatun addini sai rashin ji da fita, kuma abin haushin da ya tashi tafiya ya kwashi dukiyar uban kaf ya gudu da shi. Dama yana yawan taɓargazan shi, da haka mahaifinsa ya yi mishi addu'a Allah ya shirya shi, amma ya je duniya ce, kamar yadda ya saka shi tashin hankali Ubangiji ya saka mishi, domin ko da dukiyar al'umma a cikin tashi haka suka rasa komai nasu. Shi yasa suka yi alƙawarin ba su kuma auren bare domin tsoron mugun iri. Wannan al'amarin ya faru da Gambo, domin kuwa faɗawa soyayya yayi da wata 'yar Fulani Akko, domin yana shiga kasuwar ƙauye cikin kasuwa, duk da gargaɗin da aka musu, amma haka ya kafe kai da fata ya auro Sa'adatu, wacce Mariya kamar za ta yi hauka. Sa'adatu yarinya ce ƙarama domin bata wuce shekaru 14 ba. Aka yi auren gata kyakkyawar gaske, jajir kamar zuri'ar Sheikh, domin su ma haka suke 'yan sirara kyawawan gaske. Haƙuri da juriya kawaici da kamala ya sa Sa'adatu ta yi ƙarko a cikin gidan, domin kuwa ta sha azaba a hannun Mariya da 'ya'yanta. Gashi Allah sai bai bata haihuwa ba, sai da ta shafe shekaru 15 kafin Allah ya bata haihuwar Aminatu, wacce ta zo akan goshin ajalin, domin cikin sai da ya kwanta na tsawon shekaru 3 kafin Allah ya nufa ta haife ta. Ta ci baƙar wahala a hannun Mariya, domin sai an kwantar sai an tayar. Lokacin Sheikh Hussein shine ya tsaya a kanta, tunda iyayensu duk sun rasu, ya ƙi a maida ita gida. Shi kuma Gambo tsoron fitinar Mariya ya sa shi kasa komai. Kwananta 40 da haihuwa ta ce ga garinku nan.
Kaf cikin zuri'ar Sheikh da Dada kawai suka shaƙu, wacce ita ce ta saka mata suna Dada. Lokacin da labarin ya zo, Dada ta yi kuka domin ta san Sa'adatu ta sha azaba a hannun ƙanwarta. Gashi ta samu saƙon cewa dan Allah Dada ta riƙe mata yarinyar da ta haifa. Mariya ta ce ba za ta riƙe ta ba. Haka Mariya da Zulaika suka haɗe kai suna ta gunaguni. Dan ma dai Dada 'yar bala'i ce, faɗa ne da ita kamar wuta, idan ta fara kowa samun kanshi yake da shiru. Aminatu ta taso a hannun Dada. Wani ikon Allah, yaran Dada uku nan biyu, Sayyida Karima da Sayyida Hashima, a Gombe aka aurar da su, yayin da Imamu aka haɗa shi aure da 'yar gidan Husaini Sheikh, domin yaran Gambo Sheikh duk mata ne. Allah bai ba shi haihuwar maza ba har ya koma ga Allah. Sai dai yaran shi Jamila da Jalila suna aure a Sudan. Yaran dangi ne, shi yasa aka aura musu 'yan uwansu na dangi. Lokacin da aka fara zancen auren Imanu da Shafa'atu, a take Mamu ta ce musu Imamu mata biyu zai zauna da su. Nan aka mata ca, sai dai idan bata son zumunci. Ita kuma ta kafe akan haka, su kuma suka kafe sai dai ta bari guda. Aminatu kamar wacce aka saka mata hannu, ta ki gaba ta ki baya. Har aka yi bikin Mamu ta haifi Abubakar. Aminatu babu karen da ya fito yana son ta. Mamu ta kuma haihuwar Umar, takwaran Imamu. A lokacin ne wani aiki ya haɗa Aminatu da Imamu, wanda kusan a tare suke fita, domin duk lokacin yaran familin Sheikh ita ce wacce ta haɗa digiri biyu a fannin likitanci, ƙwararriyar likita ce na fitar hankali. Wannan fitar da suke lokacin Adda ta zo wanda yasa take ganin ai Imamu da Aminatu soyayya suke a lokacin. Ko kai mace idan ka zauna da Aminatu sai.